Amarya! To, bin, a'a. Kai, Allahumma salli ala Muhammadin. Khatimun nabiyina. A'a. Kai ku ga bara, a'a. Auzu billahi na. Allahumma salli ala. Hai, kin yi wargi naki emergency. Hai, iskan ki wanda ga wani emergency ya wani next level. Hai. La ilaha salli ala.
Kai, ka fito mana da 'yarmu, ka ji ko? Munafiki. Yanzu ka lallaba ka dawo, yanzu ko zama ba mu yi ba. Ko zama ba mu yi daga dawo maka daga muka kai maka amarya. Ka zo ka ce mana, ka gaya mana zancen maza, kakkare na mana hankali.
Ko abi da Allah ni ba duba ban da na sai leda na sai lemo. Har da kaji ma guda biyu ban da.
Kana da kajin me? Tausayin ka na me za a yi, munafiki? In kuka iya munafunci ba za ka ba kaji ba sa ma sai ka kawo. Dan tsabar munafunci kana so dama ka sace mana 'ya.
Ni dai kin ga Hajiya, wallahi dama hankali na bai ɗauki auren nan ba.
To.
Amma mai unguwa ya maza sai da aka ba yaron nan.
Ni kaina sai da na gaya mai unguwa na ce kai ya yarda da wannan yaron. Kin san shi da kirin kitifi. Kowa ya gani ya jawo a jikinsa, kowa ya gani ya jawo a jikinsa, ya jawo shi, gashi nan yanzu ga a tsayar da ya zo ya shuka. To ka dawo mana da yarinya tun muna shaida juna.
To yanzu saboda Allah in dai ba zuwa ki abin biyu biyu ba, ba amarya ba, kuma ba za ban ni ki kwanciyar hankali ba. Ni duk abin da na akwai masu min makarƙayya wanda wallahi ba su karɓi istighfari ba, Allah su za ki nema.
Ƙarya kake, kai za ka nemo su, kai ka san inda suke tunda daga cikin su ka fito. Daga cikin su ka fito, ka je ka nemo mana yarinya.
Ɗan iska.
Eh mana, lamba ɗaya kuwa.
Ai da yadda ke za mu je jeji.
Jejin wa? Waye da wa za ku je jeji? Yadda ka fito daga jejin haka za ka je ka ɗauko mana 'yar mu ka kawo mana ita. Munafiki.
Ni tashin hankali na me zan ga iyayen yarinyar nan?
Saboda Allah 'yar amana, kai za ka koma jeji ka je ka ɗauko mana yarinya.
Ba bar jejin koma jeji.
Ƙarya kake yi munafiki, ka da sanin ka suka yi, da sanin ka.
Gaskiya.
Ai kai ne biyu biyu ɗin. Kai, Hajiya, ba tsayawa za mu yi ba fa, ki tafi ki je ki gaya hukuma.
Ranka daɗe, har yanzu babu wani labari kenan da ba wani abu.
Hajiya, ba wai haka ba ne. Ƙoƙarinmu shine a koda yaushe ba ma ga ɓangaren ku da aka kama muku yarinya ba. Al'ummar da suke ƙarƙashin wannan jiha tamu, duk wanda aka ce an sami irin wannan matsalar, ƙoƙarinmu shine mu ga yaya za a yi a karɓo shi a da shi cikin ɗan uwansa.
A yallaɓoi, ina da magana.
Mece ce magana?
Yawwa, kika tun da wannan lamari ya taɓo ni ya shigo jikina, ya kamata ke na faɗi wani abu.
To, bismillah, ina jin ka.
Eh, ni ma dai da yiki ciki irin wannan ƙungiyar nake. To sai Allah ya sa na tuba na karɓi istighfari. Wai daga yi amarya, jiya jiya na fa daga yi amarya, wai sai ki ga ɗauki amarya saboda Allah. To yallaɓai, magana ta Allah, akwai wanda nake tunani a radu wanda su da su aka haɗa baki aka ɗauki wannan yarinya amarya. Kuma tun da haka ta faru, ko ne tudu ko ne gangare ni za ku bi ni a radu har na ringa nuna muku su ɗaya bayan ɗaya, na nuna muku su kuna kame su a radu. Saboda yanzu duk abin da zai faru kawai gara ya faru.
To kaga irin magana da muke so, irin kuma abin da muke buƙata kenan. Kamar yadda ka ansi shahada ka tabbatar da cewa wannan sana'a da kake ba sana'ar kirki ba ce. Kuma yanzu yanda ka zo ka ba hukumar 'yan sanda, ka ba hukumar 'yan sanda irin wannan bayanin, muna buƙatar irin ku a kusa da mu domin mu ranga samun information ɗin irin abubuwan da yake faruwa. Kuma zuwanka cikin mu ka zo ka faɗa mana information mai kyau zai ƙara taimakawa hukumar 'yan sanda.
To ranka daɗe, ni fa ina cikin tashin hankali, yarinyar nan ba 'yata bace, aje amana ce.
Ba sai kin yi kuka ba. Na san 'yar amana ce, kin yi mun wannan bayanin tun muna ciki. Ki kwantar da hankalinki. Na muku alƙawari in Allah da nan ba da daɗewa ba za ku ga 'yarku a hannu. Ba wai burinmu shine a ce sun riƙe su, kuma ko da sun kira ku sun nemi wani abu wai shi kuɗin fansa, kar ku tura. In sun muku waya, ƙoƙarinmu shine ku kawo mana ma wannan lambar da suka kira ku, domin zai ƙara taimaka mana wajen binciken mu.
A shirye nake ni fa 100% a radu, inda ya kan wannan tun da aka ɗauke mai amarya. Jiya yadda na je aka ban magani ɗan Kano mai noma, ina zuwa gida na ji wai bai ba amarya.
Kar ki damu, ki yi haƙuri, ina mai tabbatar miki da cewa in Allah ya yarda za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, kuma nan da kwana 2 za ki ga 'yarki in Allah ya yarda. Kar ki damu, kin ji ko?
Taimaka mana.
Ka zo dai gobe ka samun.
Gobe da sassafe.
Ƙarfe 10, ƙarfe 10.
Yawwa, yawwa.
Wallahi, aba ba yirga jirga a doji ko kuɗi ma yin man da yi nake gaya ma ofisa.
To ka da muran baka. Sai ka zo goben ka same ni.
Alhamdulillah.
Ga wannan.
Alhamdulillah.
Kawo mashin.
Ai gode wa Allah, tun da na karɓi istighfari ko yiwuwar yara.
Kar ka damu, haka muke buƙata.
DCP gama aiki, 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 gama aiki, gama aiki.
Salamu alaikum. Ranka shi da hakimi ne?
A ba hakimi ba ne, mai unguwa ne.
Oke, mai unguwa ne?
Eh, shine.
Wallahi ranka shi da ba lafiya. Ina unguwan nan ta Zango. Eh, wajen firamare wallahi sun ga wasu mutane da ban gane masu ba sun wuce da idanu ba buɗe ba. Da Allah ranka shi da taimaka, ban gane masu ba wallahi. Na ga daidai. Yara ɗan makaranta na nan tsaye wallahi. Yayin ranka shi da saman babura suke ba. Babura sai ya 20 fa. Yayin ranka shi da zan koma ciki wallahi.
Ina ba maganar lafiya. Ranka daɗe.
Ku ne fa kuka ce idan mun ga abin da bai mana daidai ba, ko kuma muka ga wata baƙuwar fuska wacce ba mu amince mata ba, mu zo mu shaida muku a matsayina na mai unguwa, nan mai unguwar Makwarari ne ni da kake gani.
Na Makwarari?
Kwarai kuwa. To na ga waɗansu baƙi sun zo, baƙin fuskoki, sun zo akan babura. To ni ban amince musu ba. Dai sai bari in hanzarta, hankali na tashi, na ce in zo in kawo muku rahoto.
Ok, to ka zo ka kawo rahoto kenan?
Kwarai kuwa.
To bari haɗa, tsaya na zuwa, bari haɗa ka da wani sai kai ka wajen OC anti-robbery squad, sai ka Bismillah.
Hankali na tashe yake, ranka daɗe.
An gama, ranka.
Yawa, to je kai shi da Allah sai ya kanta.
An gama.
Ɗan sanda. Ɗan sanda abokin al'umma ne. Ɗan sanda ya kira da zaman lafiya. Ɗan sanda na cikin jama'ar.
Wannan al'amari ya yi kyau.
Ai abu ne abun tashi hankali, ranka daɗe.
Wato mai unguwa.
Na'am.
Wannan bayanin da kai mun na ji daɗinsa. Haka muke buƙata ga ire-irenku. Duk wani abu da aka ga ba a yarda da shi ba, ba a aminta da shi ba a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, a yi ƙoƙari a zo a sanar da mu, mu hukumar 'yan sanda. Ƙoƙarinmu shine a ce an samu zaman lafiya a kodayaushe a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Ba ma kai kaɗai ba, ire-iren al'umma idan suna kawo mana irin wannan bayanan, zai kawo mana sauƙi da ta'addanci a cikin wannan jiha tamu. Kuma irin waɗannan bayanan naku shi muke buƙata a ringa kawo hukumar 'yan sanda, domin hukumar 'yan sanda tana maraba da irin wannan a zo a gaya mata wani abu da ba a yarda da shi ba. Duk wani abu da aka gani a sa ido, a zo a sanar da mu. Ina mai tabbatar muku mu a shirye muke a matsayin mu na hukumar 'yan sanda, mu ɗauki al'ummar mu mu je, mu ɗauki jami'an mu mu je wannan wajen domin mu bincike, mu tabbatar da gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa a wannan wajen. Idan waɗanda za mu kama ne, mu kama su. Idan wanda za mu riƙe mu zo da su ne don mu yi bincike akan su, mu yi bincike akan su. Don haka ƙofa a buɗe take a kodayaushe. Shi isa mai girma shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya ya yi ƙoƙari ma ya ƙaro mana 'yan sanda domin a kula da al'umma, a samu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Kuma na ji daɗin zuwa da kai ka gaya min wannan bayanin, kuma ina mai tabbatar maka da cewa hukumar 'yan sanda nan da minti 5 za ka gan mu a wannan wajen. Za mu zo domin mu tabbatar da lafiyar al'ummar da suke wannan wajen. Kullum ƙoƙarinmu da burinmu shine mu kare haƙƙin al'umma, dukiyarsu da lafiyarsu.
Na gode, Allah saka da ranka daɗe. Allah mana jagora. Allah ya jagora.
Ɗan sanda.
Inspector.
Ɗan sanda abokin al'umma ne. Ɗan sanda ya kira da zaman lafiya.
To ai irin matsalar da kullum muke so mu rinka haska muku ba kwa fahimta. Ai wannan yana ɗaya daga cikin community policing ɗin da ake magana. In kun tashi za ku shiga cikin al'umma, ku riƙa shiga eriyoyin da aka san ku. Kar ku rinka shiga eriyoyin da ba a san ku ba, domin duk unguwannin da kuka sani a cikin faɗin garin nan, kowa ya san eriyar da yake bi. Amma in dai za ku shiga baƙuwar area, dole za ku ɗaga mutane hankali. Yanzu faɗa mana aka yi cewa nan unguwar Zango Kan Giwa akwai matsala. To kun shigo unguwa kun rufe fuskokinku, ba a gane ko su wane ne ku ba. Kun sa al'umma sun shiga cikin razani. Shine me? Shine aiki?
Ai haƙuri, za a gyara.
Idan za ku shiga unguwar da ba ku sani ba, ku sanar musu, saboda duk unguwar da kuka sani muna da mutanenmu wanda in sun ga abin da ba su yarda da shi ba, su zo su gaya mana. Irin wayannan abubuwan shine muke kullun haska muku, ya kamata ku kula ku san abin da kuke yi. Kuma a cikin ku dole akwai waɗanda gaskiyar magana ba za mu sahale abin da suke yi ba. Ɗaukar doka a hannu, ba wanda ya isa ya ɗauki doka a hannu ba hukuma ba. Ko hukuma ma, kotu ita ce take da damar ɗaukar doka a hannu, amma private silent kawai wai sa kai ya ɗauki doka a dole sai kun shiga jikinmu. In ma muna son mu tafi da ku kenan, mun ga tsare-tsaren mu ma za mu iya tafiya da ku, mu gaya muku tsarin da muke so, mu gaya muku kuma salon aikin da ya kamata ku rinka yi. Amma ba training ba komai, ku zo ku ce za ku yi aiki, dole za a rinka samun matsala. Kwamanda, ya kamata za mu zauna da kai.
Gobe ka zo ofis.
Za mu zauna da kai.
Gobe ka zo ofis.
Amma kun shigo nan kun rurrufe fuskar ku, ku ɗaga mutane hankali.
Ku saki fuskokin ku a ringa gani. Yana da
Ka gani? Kuma in kun zo area ku ce salamu alaikum, ku ne yan kaza.
Ku ringa ɗaga mutane hannu.
Yauwa, salamu alaikum, sannun ku. Kaga yanzu yara suna makaranta, suna karatu, suna waye. Tunda duk mun saka mutanenmu duk inda za a yi, suna nan ta ƙarƙashin ƙasa, ba za mu faɗi yaya suke yi ba, su suke kawo mana result. Ya kamata dan Allah kwamanda a kiyaye, ya kamata a kiyaye.
Ka zo gobe ofis.
Community police, community police, community police, community police, community police.
Community police! Community police!
Community police, community police. DCP gama aiki, DCP gama aiki, DCP gama aiki, DCP gama aiki, DCP gama.
A daidai wannan lokaci ina mai jinjina muku bisa yadda na ganku a cikin shiri. Wannan abu ya burge ni yadda ya kamata, kuma na ji daɗi. Na san ku jajirtattu ne, kuma babu tsoro a tare da ku, kuma a shirye kuke da ku kare ƙasarku Najeriya. Wannan abu ya burge ni. A ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Muhammad Abubakar Adamu Lafiya, bisa jajircewarsa ne ya ga ya cancanta a ƙara jami'an tsaro a cikin garin jihar Zamfara. Mun san ku wajen jajircewa, mun san ku wajen ƙoƙari, kuma mun san ku amintattun mutane ne ku. Saboda haka za ku shiga cikin dajijjikan da suke cikin garin Zamfara State. Wannan ƙara ku aka yi, dama akwai ku, ƙari aka samu don a tabbatar da zaman lafiya a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Shi yasa aka tara ku a wannan waje don a rarraba ku, ku shiga cikin wannan birni da kewaye, musamman dajika inda 'yan ta'adda suke. Ku je a fafata da su, kuma ku tabbatar da cewa duk inda za ku shiga, duk inda za ku je wajen aiki, ku zama masu ɓoye sirrinku, kar a san ina kuka shiga, ina za ku je. Hip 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 hip.
DCP gama aiki, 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 gama aiki, gama aiki.
A'a, Sai na ji abin daɗi.
Yi wallahi.
Abin daɗi, abin daɗi, malam ya je yake gaya min ai an ga yarinya.
Wallahi kin gani dai hajiya. Farin ciki dai. Ni ban san abin da zan misalta ba yau a cikin gidan nan.
Ai malam ya je yake gaya min, yace fa yarinya fa an ganta. Na ce ya aka same ta? Yace ai in gaya miki yan sanda aka tara runduna runduna.
Ai inda ana samun irin su Muhammad Abubakar Adamu lafiya a ƙasar nan tamu ta Najeriya, wallahi ko ina sai an zauna lafiya.
Yanzu dai ki duba ki ga garin mu dai yanzu tsit Zamfara.
Wallahi talla hankali kwance. Su baro baro ɗin nan baki ga aikin da suka yi ba. Suka ce daji daji, kutuba kutuba, haka suka riƙa shiga.
Bari kai, wannan abin daɗi da yawa ake.
Ina zan sa kai na ni?
To ina za mu sa kai? Kai zaki ce ni din ma hankali na bai kwanta ba.
Wai tara tsina na kawai aka zubo min, nace na shiga uku daga amana.
Eh, shikenan. To yanzu dai abin da za a yi kuma, Allah dai ya riga ya kawo wannan abu ya wuce. To Allah ya kiyaye gaba. Sai kuma yanzu dai in aka zo kuma sai a yi ƙoƙari kuma sai a maida ta yi ɗakin ta ko gidan mijinta.
Yanzu ƙoƙarin haka za a yi.
To ya ake ciki? An dai duba lafiya lafiya?
Wallahi abin da ya ƙara min daɗi. Likitoci sun caje ta tsaf. Babu komai, lafiya lau ta dawo.
Ba to ba taɓa ta ba.
A alhamdulillah.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Community police! Community police!
Sir, gallant men from Nigeria Police Mobile Force on parade demonstration. With your permission, I carry on.
Carry on. Community police! Community police! DCP gama aiki. DCP gama aiki.
Aiza!
DCP gama aiki.
Move gallantly, keep down.
DCP gama aiki.
On the left, get march.
DCP gama
One, two. Hamle, Hamle, Haizuba.
Lame!
Up! Up! To the right, left, left. Right, come on. Up. To the right. Right, come on. Up. Up, button, come on. Up. Multi, multi,
multiple.
Answer. Multi.
Community police.
The training getting higher.
Community police.
The training getting higher. The training getting beautiful. One go.
Higher, higher, higher.
Higher. Higher. Higher. Higher. Angelina, my darling. Higher. I love you. Higher. Come on, I need you. Higher.
Community police, community police, community police, community police, community police. Community police. Community police. Community police. Community police. DCP gama aiki. DCP gama aiki. DCP gama aiki. DCP gama aiki. DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki. DCP, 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 DCP gama aiki. DCP gama aiki. Community police.